Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma fadar gwamnatin da ke Abuja bayan shafe kwanaki a mahaifarsa Daura da ke jihar Katsina. Tawagar lauyan jam'iyyar Labour na ganawa da jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Abuja. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce ta gyara dukkan matsalolin da ta fuskanta a yayin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya gabanin zaɓen gwamnoni da za a yi a ƙarshen makon nan. Kuma sauraro, Assalamu alaikum, ni ne Amar Wakil Shanunu da zai karanto labaran na wannan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma fadar gwamnatin da ke Abuja bayan shafa kwanaki a mahaifarsa Daura da ke Katsina. A wani saƙo da mai magana da yawun shugaban Malam Garba Shehu ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce shugaban ya koma Abuja ne bayan kwanaki 18. Sakon ya ƙara da cewa shugaban ya yi amfani da lokacin wajen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa tare da ziyara wadda ya kai Maiduguri da taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya halarta a birnin Doha na ƙasar Qatar. Malam Garba Shehu ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan ne cikin wannan makon shugaban tare da sauran ma'aikatan fadarsa da suka yi rijistar zaɓe a Daura za su sake komawa domin halartar zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi. Tawagar lauyan jam'iyyar Labour na ganawa da jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a Abuja. Ana ganawar ne a shalkwatar hukumar zaɓen domin fara duba kayayyakin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ranar 25 ga watan Fabrairu. Ana sa ran tawagar lauyoyin 60 ƙarƙashin jagorancin Dr. Lebi Ozoku za su yi wa manema labarai ƙarin bayani. Jam'iyyar ta Labour dai ta shigar da ƙara gaban kotu, inda ta nemi kotun ta ba ta damar duba kayayyakin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da su, bayan da jam'iyyar ta yi zargin tafka magudi a zaɓen. A nan ma dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce ta gyara dukkan matsalolin da ta fuskanta a yayin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya gabanin zaɓen gwamnoni da za a yi a ƙarshen makon nan. Kwamishinan hukumar mai kula da wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye shi ya bayyana hakan yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels, inda ya ce INEC ta koyi muhimman darasa kuma za ta yi amfani da su wajen gyara matsalolin da za a iya fuskanta a zaɓen gwamnoni. Festus Okoye ya kuma ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen tabbatar da an magance matsalar sashen duba sakamakon zaɓe na hukumar zaɓen wanda aka fi sani da IReV. Ya ce yanzu haka sashen yada labaran hukumar ya yi shirin kota kwana ko da za a fuskanci ƙalubale yayin ɗora sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe a shafin na INEC. Ko a makon da ya gabata sai da kotun ɗaukar ƙara ta amincewa hukumar INEC da ta sake sabunta bayanan da ke kan na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS gabanin zaɓen na ƙarshen mako. A ƙetare, Ukraine da Rasha sun bayar da rahotanni asarar rayuka yayin da faɗa a yankin Bakhmut ke ƙara munana. Rasha ta kwashe watanni tana ƙoƙarin karɓe iko a birnin da ke gabashin Ukraine. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce an kashe dakarun Rasha fiye da 1,000 yayin da wasu da dama suka jikkata a 'yan kwanakin nan. Rasha ta ce ta kashe sojojin Ukraine fiye da 221 a cikin kwana guda ɗaya. Masharhanta na cewa birnin Bakhmut na da matuƙar muhimmanci ga dakarun Rasha waɗanda ke ƙoƙarin ƙwace iko da birnin. Kame birnin zai baiwa Rasha damar mallakar kusan ilahirin yankin Donetsk, ɗaya daga cikin yankuna huɗu gabashi da kudancin ƙasar da a baya ke hannun dakarun Rasha. To iyakatar labaran kenan na wannan dare. A madadin dukkanin yan uwa abokanan aiki, amma Wakili Shanunu nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar wasu labaran.